Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, wani guntun magana ne da yake a zuwa yamman nan muna da cikakken shirin da za mu zo muku da shi. Duk inda kake sauraron, na fata kana lafiya, na fata kina lafiya. Wato nan Kibla FM muna keep komi da komai 110%. Yanda abin yake haka muke kawo abin. Mu faffasa magana kuma mu decode shi easily, mai sauraro ka fahimce ki fahimce. Shi gaskiya yanda yake kenan. Bayan an decoding shi an baka options nan, kana ganewa ga gaskiyan, kana ganewa kuma ga karyan nan. To wani ya mini wani tambaya, ya ce wai ya ga na sako wani sabon lakabi na ba wasu mutane. Wani lakabi ne? Eh, wani sabon suna ne na ba wasu mutane da suke wani ƙungiya. To, kungiyan suna fitowa da suna daban-daban, amma cikin mutanen kuma akwai wasu elementin da yake abin suna yin shi da gangan, amma shi aboyi kuma bayan wato Alkur'ani. In dai kai ka yadda kana yin abin nan da gangan, ka doki Kur'ani ka canja shi da gangan, to kai kana cikin waɗanda na ba wannan lakabin. Sunan kungiyan ku Yan Karya Zalla. Yan Karya Zalla. Wannan sauƙi ne. To wani ya damu ya ce wai, Mr. Fuad, ka ce muna cikin wani kungiyan da ka ba lakabi Yan Karya Zalla. A Mr. Fuad, kaza kaza. She na tambaye shi, wani ya sunan ka? She ga min sunan shi. She na ce, to da na rubuta Yan Karya Zallan, na kira sunanka? Wai a'a, ban fada sunan shi ba. Na kira sunan ƙasar da kake? Wai ban fada ba. Kauyen da kake? Wai ban fada ba. Ya kasan kamar kana cikin ƙungiyar Yan Karya Zalla da na fadan? Kenan ka san abin da kake yin karya ne. Kaga wanda ba shi cikin ƙungiyar Yan Karya Zalla ba kan da zai yi in zo da wannan sabon lakabin ga in ce kungiyan akwai wani da suke wani wai kaza kaza zalla, amma ni na ce sunan da na ba su shine Yan Karya Zalla. In ya zama na kai individually ba ka ciki, amma shai jikinka ya yi zafi har ka saka kanka ciki, to ba shakka kada kanka ka zauna ka yi nazari, ka tambaye kanka me yasa ka saka kanka cikin Yan Karya Zallan nan. Ubangiji ne ke nuna maka ayan nau kake jin wani abu jikinka da ke bari kake ji kaman Yan Karya Zallan kai kara ciki. In ba ka cikin Yan Karya Zalla, me dame ka da na zo na wallafa wannan sabon sunan na daba wannan tafiyan da wasu suke yi, na ce sunansu Yan Karya Zalla? Me dame ka? Inda ya dame ka, kana ciki. Kuma in kana karya kuma da addinin Musulunci da littafin Allah Azza wa Jal, ina matsayinka? Ina matsayinka? Wasu da na ce Ubangiji wato ya sare al'umma daga sharin Yan Karya Zalla, sai suka ce amin, amin, amin. Me yasa? Domin wanda ke amsa amin ya san shi ba shi cikin Yan Karya Zalla. Ka gani, ya san ba shi ciki. Shi yasa an ce maka Yan Karya Zalla, ba ka ce amin ba. Allah ya sare mu daga sharin Yan Karya Zalla, ba ka ce amin ba. Sai kana damuwa da an ce kai kana cikin Yan Karya Zallan, alhali ba fada sunanka ba. Wanda ya yi addu'a, wanda ya amsa addu'a ya ce amin na, yana da tabbas ya san shi ba shi cikin Yan Karya Zalla. Kaga yadda abin yake. Ka gani, kalman karya sai ka danganta da kanka. Ya salam, ya salam. Kalman karya wa kungiyan Yan Karya Zalla, ba fada suna ba, amma mutane suna rajista kansu, suna sa kansu ciki. Ya manan shi? Abinda ba fada sunanka ba, ba kira sunanka ba, amma kaya ka ji zafi ka ce wai an ce ku ne Yan Karya Zalla. Amsa ya saura gare ka kenan, domin kai ake amfani da kaliman karya zalla she ka danganta kanka da shi. Yanzu wa ya sa ka ciki? Kai ka sa kanka kenan. Ni na wallafa sunan ne Yan Karya Zalla, amma wa ya sa kanshi ciki? Kai ka sa kanka ciki. Ni ban kira sunanka ba.
Allah Akbar. Ubangiji yana mamakaiya kala-kala. Wani lokacin da kanka zaka ji kaman kazanga kayanka ne, wani kuwa bai cin shaka nawo. Wanda yake ya sha ruwan tauhidi, baka cewa Allah ya sare musulmai al'umma daga sharin yankar ya zallaran shi bata. Ya sha ruwan tauhidi, ya san ba da shi, shi ba shi cikin yankar ya zallan, ya sani. To kai kuma kana nan matsayinka musulmi, kowane ɓangare kake, in ka san ba ka cikin yankar ya zalla, to me dame ka? Amma ya dame ka har ka zo kana wani bakar magana, kana wani kaza kaza kaza, eh, then kana cikin yankar ya zalla. Eh, kana cikin yankar ya zalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanat, ya ce ga yanda za ya bu, kai kuma ka ce a ka canja magana manzo Allah. Me manzo Allah ya fada game da wannan abin nan? Ya ce kara mishi karyawo, kuma wanda ka mishi karya kuma ka gamu da Allah azza wa jal, ka gamu da shi. Kuma ka gamu da Allah azza wa jal, manzo Allah ce ka gamu da Allah zai ja kunninka. Irin jan kunni da za a yi can nan ba irin wanga kenan, wani abu ne da yake daban, yana da ban tsoro. Ba ce wai kai ma wani shugaban kasa zamanin yankari ba, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, sai sa ba shakka in dai kana cikin ƙungiyar yankariya zalla, ka taka kaya, kana anyan wato jin jikin kenan. In dai kana ciki, in ba ka ciki, to kaka sa kanka ciki, ka kasance umarnin manzo Allah ya bayar ka bi. In ka ki bi, kana cikin ƙungiyar yankariya zalla. Ba mu yadda a yi amfani da wani suna daban kuma. Wannan sunan ga shi na baku, shi za ku aiki da shi, shi ne sunan ku, na sa mishi stamp, yankariya zalla. Ya salam. Kibla FM, Fuad Umar ke magana, na sa muku stamp da wannan sunan. In dai kana juya magana manzo Allah, baka bi umurnin shi, ka zo za ka tutura wani abu cikin addinin musulunci, duk sunan da zaka ba kanka ba mu yarda da shi ba, sunan ku yankariya zalla. Amma ban faɗa suna ba, wanda kai sunan da na wallafa na kungiyan, kowa ya san yana wanda kake cikin kasan kana ciki, wanda ba ka cikin kasan ba ka ciki yo. Eh, duk wanda ka gani wanzu da muke maganan batun yankariya zalla nike yi, ban faɗa sunan wani ba. Amma duk wanda za ka gan yayi wani rubutu, wani magana na wani maganan zagi ko wani abu, to ba shakka yana cikin ƙungiyar yankariya zalla. Waɗanda suka sha ruwan tauhidi kuma sun rubuta maka su ce kana cikin ƙungiyar yankariya zalla. Ah, ya Allah. Eh, mu ba ni dai abin gaskiya mun dai na faɗi kamar da na fada, ina kara nanatawa, wanda ka ji har kai sunan da na wallafan ga yankariya zalla, she kasan kungiyan na kana ciki, to kai da kanka ka yi wasu ababa, ka yi wani maganan zagi, cin mutunci, wani zage-zage ko wani bakar magana, to duka yana cikin alamomi mai shin ya san yana cikin ƙungiyar yankariya zalla, ya sani. Wanda ba shi cikin, again, bai wannan magana, bai jin zafi. Waɗanda suka sha ruwan tauhidi sun san ba su ciki. Amma kada baka sha ruwan tauhidi ba, ka san kana ciki, ka san kana ciki. Wanda ya sha ruwan tauhidi ba kan da za a yi maganan ƙungiyar yankar ya zalla shi ya sa kanshi ciki, ya san yana nisa da wannan abin. To kai baka da confidence, baka yarda da abin da kake ciki ba, sai sa da ban fada sunan baka sa kanka ciki. Ka gan ko? In baka me zai kawo mutum ana batun yankar ya zalla, ce ka ji kaman da kai ake, bi ma'ana kai kana cikin ƙungiyar karya zallan, kana cikin alama ne. Wannan self test ke nau, kana test kanka ne. Za ka zauna wani self assessment ne, mutum za ka zauna Kana duba abin shi kan kama a wa ganga kamar da kai yake, ba fara suna ba, amma kana ji kamar da kai yake tsakani da Allah, wannan abin yana nuna maka kamar baka kan gaskiya. Har ka ji kamar da kai ake, to ka san kamar abin da kake yin karya kenan. Eh, ka san karya kuke yi. Shi yasa yan karya zalla gashi nan. Babu ya Allah ta yi magana, maganan nan karara ne, ana kiranta Najatu Abdulsalam. Ta ce wa ku fito mu gan ku mana, yan karya zalla. Allah akbar. Wanga bauyan ga Allah saka mata da alkhairi. Ta gani domin ta ga kama yanzu ba sun fito da kansu ɗaya bayan ɗaya, wannan ba shakka. Don da yake an shiga in aka ce yan karya zalla, to kagan sun fara nuna wuyansu, wasu sun nuna kunnuwansu, wasu kaga ga alamomi dai, kaga alamomi. Amma mu muna sai kan bakanmu, wannan a zuwa doki wani suna daban a ce za a yi aiki da shi, ba mu yarda da wannan ba. Sunan shine yan karya zalla. Aha, ba mu yarda da a doki wani suna daban a yi wannan abin da shi ba. Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Abin da ya dace shine yan karya zalla. Wannan kungiyan sun san kansu. Ya salam, ya salam, sun san kansu. Duba yanzu yanzu nan da nake magana kan WhatsApp, ga shi gabana, wani cikin ƙungiyar yan karya zalla ya fara jefo bakar magana. Allah akbar. Kun ga ni ba fada suna ba, amma gashi ne ya fara jefo wani bakar magana nan. Eh, yana jefo bakar magana. Eh, ba wato ku kwanta da hankalinku. Me yasa kake jefo bakar magana yanzu? Waɗanda suka share wani tauhidi suka san kaman ba da su, su ba su cikin wannan ƙungiyar nan, kaga suna wanga. Ya salam. Halilu Suleiman ya ce wai wannan ya yi daidai, ya yarda wai sunan da na wallafa na wannan ƙungiyar wai ya yi daidai, yan karya zalla. Halilu ya yarda, shi kuma ya yarda, kaga domin me shi ya ce ya yi daidai, ya san shi ba shi ciki kenan. Common sense, mutum ka process, ka use kwakwalwanka, shi ya san ba shi ciki kenan. Yes, ya san ba shi ciki kenan. Amma wanda ka san kana cikin dai, a'a, dole ne. Wani na tambaya wai na labarin dan gungu. Eh, baban nan ka ƙyale baban nan yanzu shi na kira shi, shi doki waya, ina assalamu alaikum, sai ce lantana lantana. Na ce eh baba an tafi, an tafi baba dan gungu. Fuad Umar ya kira shi ya magana yana sallama sai fara, na ce wa alaikum salam, ce ah lantana lantana, na ce eh dan gungu. A ba su fitowa. Ya Malam Abubakar Bala shi kuma yana so ya fitine yan karya zalla, wasu fitowa ne yana tambaya ni. Ga wasu sun fito kare cikin comment ma ka ga wasu dai sun fara nuna wani zage-zage da sauransu. To wannan duka alamatul yan karya zalla kenan. Kaga alama ne ka ta gansu. Amma sunan nan dai na bashi stamp. Sunan kungiyan kenan, yan karya zalla. Ya tafi. Sunansu kenan. Eh, gashi nan Aminu Abubakar wato Dandago. Dandago ya ce wai gaskiya sunan ya dace da su. Sai ce wai Fuad Allah ya kara basira. Amin. Al'umma manzo Allah kenan suka ce wai sunan ya dace. Al'umma manzo Allah kenan. Kun gan ko? Suna domin shi wannan dan wanga da sauransu suna nazarin abin nan ne suka abin ya shiga daidai. Kuma shi Malam Aminu ga ya san ba shi ciki yo. Ya san ba shi ciki, shi yasa bai dame shi ba. Amma wanda ka san kana cikin wannan ƙungiyar dole ya dame ka. Dole ya dame ka. Ahmadu Umaru ya ce Mr. Fuad, wai me? Wani ya buge shi. To ba komai.
In ji Ayuba Muhammad, wai Mr. Fuad, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da gida aljanna. Malam Ayub Muhammad, Allah ya saka maka da gida aljanna. Salam, masha Allah, Fuad, wannan suna ya dace da su, in ji Ma'arufullah wato Shaibu. Wato gashi na Hassan Shehu kuma ya zo, wai ya amince wasu nan da na basu ya dace. Wai kai Fuad, Allah tana albarka, Allah ya sa albarka, wannan suna ya yi daidai. Al'umma manzo Allah in suka yadda suka ci abin ya yi daidai, ya zauni kenan fa. Sunan ya zauni, sunan ƙungiyar da yankar ya zalla. He, ba mu yadda a doki wani suna daban a yi wannan abin da shi. Ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda da sunan ƙungiyar da wannan tafiyan da yankar ya zalla. Shi ne koyi da Alkur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da koyar da sahabai shine tafarkin tsira ga musulmai. Wannan gaskiya ne, domin Alkur'ani wato da koyarwar manzan Allah, sahabban nan sun riƙa amana har yi kai gani da kai. Wannan gaskiya ne maganin shi da yin nan. Wai in ji Aminu Abubakar dan Dago ya ce Fuad likitan yankarya zalla. Su yankarya zallan nan, hey, jinyar suna da wuya, yana da wuya dan wa. Allah ya kara basira. Wallahi Fuad, yanda kake musu ko malamai sun da ba sa musu. Allah akbar. Mu muna fito daga abin da ke ciki ne ba. In ba ka cikin wannan ƙungiyar, me zai dame ka da sunan? Me zai dame ka? Ka gani? Shi yasa kai in kana cikin ƙungiyar nan, kana cikin ƙungiyar yankarya zalla, kai da kanka kuma in ka fito za a yi magana da kai, ka ce kai dan karya zalla ne, kana cikin ƙungiyar karya zalla. Dan karya zalla cikin ƙungiyar karya zalla. Ka gani? Ehe, kamar da wani ake cewa kamar wani batijani ne, wani basalifi ne, wani kuma wanda ke cikin ƙungiyar karya zalla shi na sunan shi dan karya zalla. Ehe, sunan kenan. Kuma wannan ce kai ƙungiyar kake ya kamata wanga bai da kyau, karya bai da kyau. Yasa duk wanda kake cikin wannan abin kake yi ma manzo Allah karya, sunan kungiyanka ƙungiyar yan karya zalla. Wato ai gaskiya ne Hajiya Najatu, wai da kai jiransu ta wai ai da kai ji jin ransu ta dace. Ajiyar nan she ki zo ki fara shi wannan maganan nan da wanda kike rubuta manya-manya Hausa kike rubuta wanga manya-manya, wannan alama ne ba ki cikin yankariya zalla, domin magana abin da ke rubuta yana shiga daidai, yana shiga, ba ki cikin, kina nisa da wannan. Gashi wai dan gunguna jin kafa ka natsu, in ji Halilu Suleiman. A natse nake, gashi na natsu, amma ba wani dan karya zalla da zai razana ni. Wannan ya kamata ko Mala Halilu ka gane, ka gane wannan. Ah, ya salama, ya salam. Wato ƙungiyoyin karya zalla abin da suke yin gaskiya kamata su duba, su bari, su bari, domin mu ba za mu yadda doki wani suna daban a yi wannan da shi. Ya kamata sunan ya tabbatar abin da ake yi. Ka doki magana manzala ka jujjuya shi, ko ka ce kaza, ka zo ka yi alama kana son ka mishi karya da so shi, ka zo ka ce za ka wani amfani da wani suna da yake bai gwada aikin nan da ake yi, ba bai kamata ba. Ya kamata kungiyan nan sunan abin da ake yi ya reflect cikin sunan.
Isa sunan kungiyan 'Yan Karya Zalla. Eh, 'Yan Karya Zalla. In kana cikin kuma, kai kuma sunanka Dan Karya Zalla. Eh, Mr. Fuad, wallahi ka iya sa suna. Ka burge ni, Allah ya saka da alkhairin, ji Ahmadu Umaru. Eh, sunan dai ya shiga al'umma, sun reflect, sun san kamar sunan shi kenan. Yasa in wanda yake ka gan yana abu yana yin, ka duba abin, in yana cikin ƙungiyar 'Yan Karya Zalla, ka gane. Yasa bai ba daidai ba ne ka yarda ya zo da wani suna da bai ce wai da shi zai tafiyan ba. A sunan ya kamata abin da suke yin ya reflect, ya nuna cikin, ya reflect. Ta kaka za ka zo kana tafiyan wato ƙungiyar Karya Zalla, kuma sai ka zo kana sa wani suna kuma daban da abin. Wai Hassan Shehu, gaskiya Malam Fuad, Allah ya yi maka sakayya da gidan aljanna domin wannan aiki da kake yi. To don Allah saka maka da alhairi ka kuma. Aliyu Ibn Ahmad, great job, Malam Fuad. Ciwon kai na 'Yan Karya Zalla. Ya tsala which okay, Allah saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ji kan babanmu kuma malami Dr. Tauhid. Amin ya Allah. Muhammad Sani Sa'id. Amin, amin. Allah mishi rahma. NG Ibrahim, wai malam, suna na Engineer MHD Dangare, Bauchi State. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Ni ma na yi fama da su sosai. Wannan sunan da ka ba su ya yi kyau sosai, ya shiga. Ɗanwa, Allah saka maka da alheri. Ahmed Bello Dan Zaria. Ahmed Bello Dan Zaria ce fata alheri gare ka, Malam Fuad. Malam Ahmed Bello Dan Zaria, fatan alheri. Anas Osman, Mr. Fuad, kana yi ma addini ƙoƙari, muna fatan Ubangiji ya biya ka da mafificin alkhairi, aljanna. Amin. Kai kuma danwa, ka hana masu suka saka masu suka malam masu suka kenan ga Allah Akbar, in ji Najatu Abdulsalam ta ce wa Mr. Fuad, wannan suna ya faranta min, kai kuma Allah faranta maka. Amin, amin, Allah ya faranta miki, wato Sister Najat, Allah ya faranta miki. Ina jin daɗin yadda kake Shehu Kafi 'Yan Karya Zalla, yana jin daɗin yadda ake yi ma 'Yan Karya Zalla. Allah ya saka wa to Ibrahim Tarori da albarka. To ban san me shi ba ma. Amin, amin. Tun da albarka kace, in Allah ya saka maka albarka, kaga ka yi alhairi. Shi yasa ban san abin da yake nufi ba, ma dai tun da ya ce Allah ya saka da albarka, kaga dole ne ka ce amin. Eh, ko ba ka sa abin ba, inda aka ce Allah ya saka da albarka, ko mugun mutum ake ma wannan addu'a, ya kamata ka amsa amin. Domin in wannan mugun mutum in yayi albarka, kaga ya bari wannan zaluncin kenan, ya bari. Amin, Malam Abdulaziz Aliyu, amin. Best name ever. Eh, wai sunan yayi, wai sunan nan ne the best sunan da ya ji an ba su.
Wai shi ne wannan sunan nan da na bayar, wanda na wallafa na basu kuma ya shiga, Yan Karya Zalla. Ya sunan shi kuma Bin Abdulmumin Idris Sabi, shi ya samu sunan the best suna kenan ever da ya ji. To sunan na ya shiga, Yan Karya Zalla. Bari mu duba wani kuma da muna jira wani dan karya zalla. Ya Allah, ya Allah. Osman Muhammad, wai ina maka fata alkhairi. Abin da kake yi daidai domin ba su da hankali, Allah ya biya ka, amin. Yakub Amin. To, thank you, na gode. Ɗanwa Yakub Amin. Ɗanwa, wuya shi za ka nemo dangungu. Dangungu shi ya suna wannan aljannu muga wanda suke gudu cikin iska, suke shiga wurare, ko suka tura su je su nemi dangungu sai sun ji yau. In dai tambayan nan da na mishi tambayoyin nan shi za a mishi, sai sun ji wuya su kamo maka dangungu. Sai sun ji wuya sosai. ING Abati SH, wai Mr. Fuad, Allah saka maka da alkhairi. Sai ce wallahi lokacin baya ban fahimce ka ba, ni ma ina sukar ka, amma yanzu to dan Allah saka maka da alkhairi. Wannan alamar mutumin kirki kenan. Shi dan wannan Allah saka da alkhairi. Ga Muhammad N Albani ya ce Allah ya sanya ni da kai a cikin aljanna Firdaus. Muhammad M Albani, amin ya Allah. Addu'a mai kyau. Mu je kuma nan. In ji Ahmed Umaru ya ce Yan Karya Zalla ku daina yaudarar mutane. Ya Allah. In ji Bin Abdulmumin Idris Sabi ya ce we are celebrating you in the inception of this name. May Allah bless you for us. Dan waƙa kuma Allah saka maka da alkhairi da wannan kyakkyawan addu'a. Wasu nan ya shiga daidai kuma sun goya baya. Sunan ya san shi na ce ina wanda bai yadda da salati ba ya shigo mana, ko tsoro yake, ya sha wuta. Wanda yana maganar Malam MB kenan. Malam MB, ai Malam MB da zun da na ji shi na tambaye shi ya jikin da sauransu. Gaskiya muryar shi da na ji nan kayoyin sun dami kafan shi, bayan shi, wuyan shi duka kayan shi ba ya taka kayan mano. Gonan da ya shigo gayan hadarin kayoyi aka yi mishi kusa kai kaya nan ya ji ciwo fa. Yana cikin ƙoƙari dai yanda zai yi ya put kanshi together. Yana cikin wato wai aski na bayyana, in ji Jamilu Muhammad. Kaga Najatu Abdulsalam wai MB ya zo gaya. Wannan al'umma manzo Allah suke maganan nau, suka ce ya zo gaya. Kar ka zo kan ku mini wani sako kan WhatsApp kuna ce min na ce ni nike faɗa kawai, ni ke faɗa kawai. Al'umma ke ba da suke suna tattance abin, suna gan yanda aka shigo gaya, anyan da aka shigo gayan, ƙofa ne ko takwaro ya bi ko wani rami ne shi duka suna kallo, suna wanawa. Suna kallo suna wanawa. Muhammad Tukur, Dr. Fuad Dudu yan bid'a. Hey, Malam Muhammad Tukur, muna maka fata alkhairi.
Muna maka fata alkhairi. Shi yasa duk wanda za ka doki aya Alkurani ka canja shi, ka doki wani bayanin da manzon Allah bai san da shi ba ka zo ka ce shi ne. To ba mu yadda ka yi amfani da wani suna wani ƙungiya daban. Sunan da ni Fuad Umar na wallafa na ba kungiyanku shine Yan Karya Zalla. Ba ya dawo, domin da ka canja Kur'ani, ka canja magana manzon Allah da yanda ya kawo a yi tsarin musulunci, sai kana ƙoƙari ka canja, kana haka kana haka, sai ka zo ka ce za ka ɗauki wani suna daban, ƙungiya suna daban. Wannan su ba mu yadda da wani suna she Yan Karya Zalla. Ba mu yadda da doki wani suna a ce wai kaza kaza. A Yan Karya Zalla shine sunan. In kana cikin tafiyan nan, kungiyan nan, sunanka Dan Karya Zalla, sunanka kenan. Sai sa in ka ji kana cikin, to ka danganta kanka ma da abin ma duka wannan ma matsala ne, matsala ne. Ba har jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da tattaunawanmu, amma Allah ya sare mu daga sharin Yan Karya Zalla. Ku amsa amin.